Mun ganta gata nan. Dauda, kai ne muke kira, ka amsa kiran mu, gashi nan.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, kuma barkamu da sake saduwa da ku a wannan shiri na daga hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, wato UBE, inda shugaban hukumar da kansa, Farfesa Nasiru Garba, ya bayyana irin ayyukan kuma nasarorin da hukumar ta samu kawo yanzu. Farfesa Nasiru Garba ya yi wannan bayanin ne a lokacin da ya kawo ziyara gidan talabijin na jihar Zamfara, wato ZTV, inda ya yabawa shugaban gidan talabijin ɗin, Injiniya Sani Aliyu, irin namijin ƙoƙarinsa da dukkanin ma'aikatan hukumar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا الكريم. Duka yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya kawo mu a wannan lokaci. A hakikanin gaskiya, tun daga appointment dina a matsayin shugaban wannan hukumar ta samar da ilimi bai ɗaya wanda mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal ya yi a cikin watannin da ko kuma kusan wata 5, wata 6 da suka gabata, a cikin watan Nuwamba, zai iya cewa an samu nasarori daban-daban waɗanda lokaci ba zai iya ma bari in bayyana su ba. Amma daga cikin muhimman nasarorin da aka samu ko kuma manyan nasarorin da aka samu, za mu ga cewa akwai ayyuka na gina sababbin makarantun ne da gina sababbin azuzuwa da kuma gyaran azuzuwa a makarantun ne daban-daban a faɗin wannan jiha. Zuwa na mun samu nasara kuma yin promotion, ƙarin girma ga malamanmu kusan fiye da 2,000, kusan 3,000 yanzu. Wannan kuma ya zo daidai da muka samu training na fannona daban-daban na malamanmu domin inganta aikinsu. Hawa na Allah cikin ikon shi ya ba mu iko an raba kayan koyon karatu zuwa ga makarantun ne daban-daban a wannan jiha tamu, wayanda UNICEF suka bayar da kuma hukumar samar da ilimi bai ɗaya ta ƙasa baki ɗaya, wato UBEC. Wannan suna cikin yan ɗaya daga cikin manyan-manyan nasarorin da muka samu. Daga ciki akwai makarantun da tsangaya waɗanda suna cikin waɗanda shi mai daraja gwamna zai ƙaddamar insha Allah a lokacin bikin shi na cika shekara ɗaya. Akwai al'amura daban-daban. Akwai makarantun ne da aka yi na vocational school wanda yake akwai su a Gusau, Ƙaura da kuma Gumi. Akwai e-learning schools wanda aka yi establishing by UBEC, akwai ta a Talata Mafara, Gusau da kuma Ƙauran Namoda. Akwai smart school wanda aka yi mana handing over by UBEC, tana nan a tsohon filin jirgi da ke nan Gusau. Wannan suna ɗaya daga cikin nasarorin da muka samu tun lokacin hawa na akan wannan kujera ta shugaban samar da ilimi bai ɗaya a wannan jiha tamu ta Zamfara.
To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin na daga hukumar bada ilimi bai ɗaya tare da ni, Jamila Musa Kanuma. Mu haɗu a wani makon.
Kai ne muke kira, ka amsa kiran mu, gashi nan. Manya ka zarce kankanin zaki, ka waiwayo ta nan. Su tare can ka fito ta nan, sun je can ka tsaya a nan.